Bara domin wanda zan yi wa waƙe na karan hata Allah ta mani da in gaza ya zama in shekara in ta zo sai kuma in aza kan inda na kwana bara to wani baitin in baza in soke batun maɗi mauludi sannan in giza masu son manzon har ulama wa haɗa da talamiza har ma da talamiza manufa na lale. Lale marahajin baban Zahra Muhammadi na ɗari. Musan haɗa kanmu ne mafitar halin.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم مصطفى محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين سيما بقية الأرض صاحب العصر والزمان أرواحنا فداء. إن شاء الله da yake dama dai a bisa jadawali yau mukan yi tafsiri, mun saba mukan yi tafsiri duk Laraba. To kuma yau karatun namu ya zo da ɗan tangarɗa ganin cewa ba mu zo da wuri ba, duk ɗazun muka bar nan. Ko da na je ko rintsawa ban yi ba, na ta wayansu abubuwa daban-daban daban har lokaci ƙure man da dawo hakan. To kuma gashi a wancan karan mun fara tafsirin wannan doguwar aya ɗin nan wanda babu aya mai tsawo kamar ta Alƙur'ani. Ya ayyuhal ladzina amanu idza tadayantum bidaini ila ajalin musamman faktubu, har ya zuwa ƙarshen aya. Mun karanta, mun tarjama a gurguje, mun fara sharhi, muka kwana a wani wuri. Amma saboda abin ya tafi tare zan ɗan koma kaɗan baya, ba da dogon bayani ba, sannan sai in ɗora daga inda muka tsaya. Farkon aya, ya ayyuhal ladzina amanu idza tadayantum bidainin ila ajalin musamman faktubu. Ya ku wanda kuka imani, idan kuka ƙulla bashi na wani bashi da wani wato wanda yake ya zuwa ajali ambatacce, to ku rubuta shi. In ka ce ai wannan duk da ya zo da sigatul amr, ba in aka koma ka'ida ba a babin bai zama wajibi ba, saboda yana da ƙarina. Yana can za mu ga ƙarina ɗin a ƙarshe wanda ya mai sarrafar da wannan daga wajibci. Wala ya aba katibun an yaktuba kama allamahullah, kada mai rubutu ya ƙi rubutawa kamar yadda Allah ya sanar da shi rubutu ɗin. Wato kenan idan su aka kira wani wanda ya san rubutu da karatu aka ce shi sai shi zai rubuta wannan bashi ɗin, to kada ce shi ba zai rubuta ba. Shi ma duka a babin istihbabi, ba yana nufin dole ne an kira ka ka rubuta dole sai ka rubuta ba. Wala yaktub wa falyaktub, shi mai wanda aka kira ya rubutun ya rubuta. Wal yumlil alaihi alhaqu, wanda haƙƙi ke kansa shi ya masa imla'i, ya shiftan abin da yake so a rubuta. Mai wanda haƙƙi ke kansa shine wanda biya ya hau kansa, domin shi ne zai ce ni wane na karɓi rancen kaza wajen wani akan zan biya lokaci kaza, to shi ne zai imla'i din. Ba zai ce ni wane na ba wane bashi Ba wannan wanda haƙƙi ke gare shi ba shine zai rubuta ba, wanda shi haƙƙi ke kansa. Wani milil ladhi alaihi alhaq, wanda haƙƙi ke kansa, ma'ana wanda zai biya. Wala yattaqillaha rabba, shi wala yattaqillaha rabba din an ce yana komawa ga mai rubutu din ne, don kada ya rubuta wani abu daban, ya zama ba abin da aka yi masa shiftan shi daban, abin da shi kuma ya rubuta daban. Ko da yake a wani fassara ana cewa shi kansa mai wanda haƙƙi ke kansa ɗin ya taƙawa. Wala ya bakhathu min shay'a, kar ya tankwara wani abu daga ciki. Wannan shi fi kama da cewa mai rubutu ake nufi. Kar ya zo ya rubuta wani abu, an ce ni wane na karɓi rancen kaza, to shi kuma sai ce ni na karɓi rancen kaza, sai ya faɗi kazan ƙasa da abin da aka yi shiftansa. To kare haka nan. Fa in kana alladhi alayhi alhaqqu safihan aw da'ifan aw la yastati an yumillahu falyumil waliyuhu bil adl. In wanda haƙƙi ke kansa safihi ne, safihi shine Bahaushe yake ce mishi sahuhu, kamar da ke cewa abin takaici mu kullum waɗanda ba su iya ba su karatu ba a cikin musu suke mana harshe da harshen wanda suka ɗauko daga Larabci da ma Ingilishi da ya zo daga baya, wanda bai iya ba shine yake mana Hausa. In mutum bai iya faɗin fa ba sai ya ce mata tsa, shi kenan sai ya zama Hausa, sai ya zama tsa kuma shine Hausa. Zaman siratsi sai ya zama Hausa siratsi, wai siratsi ne, amma shi wanda bai iya ba sai ce siratsi, sai aka ce kenan to siratsi Hausa kenan. To Allah ya sauke. To safihi dai shine dai safihi din ya kamata a ce mishi, amma Hausa suna ce mishi sahuhu. Don ka gane, don dai a gane dai sahuhu zan ce masa, tunda sahuhai suka ba mu kalma, sahuhai ne suka ba mu kalma. Ba ka ba ai safihi ya kamata a ce, safihi za mu iya faɗin fa da ha, wanda bai iya ba sai ce sahuhu, shi ke wai Hausa ke. To shi kenan sahuhai sun ba mu Hausa. To idan wanda zai yake da wanda haƙƙin ke kansa sahuhu ne, au da ifan ko kuma rarrauna ne. Safi kamar mafi idan nake cewa ainihin raunin hankali ne, raunin wayo kai za mu ce, raunin wayo ba raunin hankali ba. Mai ƙarancin wayo ake ce mishi safi, wanda yake zai iya yin abu ba maslahan kansa ba, ko da yake kuma safaha ɗin iri-iri ne, ba masu safaha duk safahan su iri ɗaya ba ne, kowa da irin nasa. Wani yana da ƙarancin wayo akan sai ya iya kaɗar da abu ya cuci kansa bai damu ba, kuma sai ya ga shi a wurinsa buƙata ta biya bai kuma damu ba sam, ba yana jin wani abu. Amma wanda yake masu wayo za su ga cewa abin da ya ba daidai ba ne, shi kuma baya ganin hakan, yana ganin buƙata ta biya. To a misalinsa kuma wanda yake da ɗan ba ƙarancin wayo ba har da ƙarancin hankali, amma safi mai ƙarancin wayo ne, sai dai a ce a hukuncinsa mai ƙarancin hankali. Ko kuma da ifi saboda ainihin shi kasiri ne saboda ƙarancin shekaru, kamar yaro kenan. Safihi yana iya zama ya balaga amma kuma yana da ƙarancin wayo. Da'if kuma zai zama yaro ne ƙarami wanda shi ba zai yi abu ga maslahan kansa ba. To in aula ya an yumila, ko kuma ba zai iya yin imla'i din ba, shi ba zai iya cewa ni wani na karɓi rancen abu kaza wajen wani, ba zai iya yin wannan ba, saboda shi kuma ainihin kila ainihin bai sanya ake yi ba. To fali milul waliyuhu bil adl, sai waliyinsa ya masa shifta din da adalci a madadinsa. Wanda ya karɓi rancen safih ne ko kasir kamar yaro ƙarami wanda bai balaga ba, ko kun bai iya rubutu ba, amma bai iya imla'in ba, to sai waliyinsa ya masa. Safi ana ci in safaha din tun yana ƙarami yake da shi, kuma galiba masu safaha yakan zama hakan, ainihin waliyinsu ke tasarrufi akan dukiyoyinsu, wa in suka yi za a iya raddinsa, dole sai waliyinsu, sai waliyi ya yarda. Hatta ko kullin ciniki ne ko kullin aure ko na tasarrufi a dukiyarsa da duk sai waliyinsa ya yarda. Har ma saki, in ya ce ya saki matarsa duk da aka bata sako ba, sai waliyinsa ya zarta, saboda shi yana iya yin abu ba bisa maslahan kansa ba, kuma ya ga yayi. Ko kuma mai karanci, amma wanda yake na rashin hankali ne, idan dama yana yaro ne Waliyinsa zai yana yaro rashin hankalin ya same shi, ko ya girma waliyinsa zai zartar. Aka kuma wanda rashin hankalin ke daura ne, wani lokaci yana da hankali, wani lokaci bai da hankali. Lokacin da bai da hankalin sai waliyinsa ya yi, lokacin kuma da yake hankalinsa sai ya tasarrufi yadda yake so. Shi ma an ce idan ba rashin hankalin ya bijiro bayan ya balaga ba ne, in ya bijiro bayan ya balaga sai wali al'amur shine zai tsaya a madadin wali. To wannan kenan. Wastashidu shahidaini min rijalikum, kuma ku kafa shaidu biyu daga mazajenku, wato ya zama namiji shaida namiji biyu bayan tsakanin kaga a nan akwai mai karɓan rance, akwai mai badawa, da mai akwai kuma mai rubutu, to kuma akwai shaidu biyu, shaidu biyu maza. Fa in lam yakuna rajulaini fa rajulun wa imra'atan mimman tardawna min ash-shuhada'i an tadilla ihdahuma wa tudhakkir ihdahuma al-ukhra. Idan ba a sami maza biyu ba, to sai namiji ɗaya da mata biyu na waɗanda kuka yarje mana shahidu. Domin in ɗaya ta manta, ta an ce ta dilla, wato abin ya ɓace mata kenan, ba yana wato ta manta kenan masala. To sai fatu zakir ihdahuma ukhra, sai ɗayan ta tuna da ɗaya. Wato su mata biyu a wajen shaida irin wannan tana ewa idan zai zama mace ɗaya in ta ce ta manta zance ya ƙare, sai zama shaida ɗaya kenan. Ko namiji ɗayan ya ce kaza ne, sai a ce lalle kake a ce su biyu ne da shi da mace, sai shi ya faɗa, ita kuma cin a ce ya aka yi, sai ta faɗi wani daban ko ta ce na manta, to zance ya ƙare, kaga ba shaida ya zama guda ɗaya kenan. To amma idan biyu ne sai ta ce yaya kin manta lokacin da aka kasa shi ai ko fa, to shi kenan. Wannan dai ko ba komai ya nuna su mata suna da rauni ta wannan fuskan kenan, ba a ko ina ba, amma a wajen hidimomi irin nasu yakan zama suna mantuwa. Amma a wajen hazaƙa an nuna ba wani bambanci tsakanin mace da namiji, ko irin farashoshin da ake bayarwa na makaranta ɗin nan, wanda ya koyar da ɗalibai a makaranta zai gane cewa babu bambanci tsakanin hazikancin maza da mata, san ba bambanci. Sai ka samu maza haziƙai, mata haziƙai, maza dolaye, mata dolaye, da ana samu an raba ne, ba maza hazaƙa aka hana mata ba. To amma saboda ɗabi'an mata suka riƙa haihuwa, suka riƙa tafi da sha'anin yara, suka hidimomi da yawa, to suna mantuwa. Wannan ba ainihin gazawa ba ne, rauni ne bisa halitta. Kuma wanda ya halicce mu shi ya ce hakan. Akwai waɗansu mutane da sukan sa mana baki akan al'amarinmu, sai ce ai wai an mai da mata biyu daidai da namiji, har sukan kawo wannan da kuma batun rabon gado inda aka ce lil zakar mithlu hadhal unthayi. To ni ban san me yana su na sa mana baki a addinin mu ba. In ka tambayi matan mu, matan mu'minai, kuna jin an cuce ku da aka ce lil zakar mithlu hadhal unthayi, za su ce maka ba wata mace mumina da take ganin an cuce ta. In ka tambayi mata, kuna ganin ba an raina ku ne da aka ce maza namiji da ɗaya da mata biyu, za su ce maka su ce lalle su suna hidimomi da yawa suna kuma manta. To su kuma wanda suke sa mana bakin ba su da lizzakar mithl hadhal unsa, ba su ma da gado. Wanda su kuma suka rubuta takarda, mutum yana da 'ya'ya ya ba kare gado. Akwai wani da aka ce yana da kuɗi, sai wasiya in ya mutu dukiyar nan da zai bari a sami marayun kyanwoyi. In aka ga kyanwa a gari ba ta da galihu, to a ɗauke ta, a ɗauki ɗawainiyanta a dukiyar da ya bari. To shi kenan sai aka yi gidan marayun kyanwoyi. Duk lokaci aka tsinci kyanwa a tana garari a gari ba mai ita, sai a kawo ta wannan arkaciyar da ita da dukiyar da ya bari, da ga ma'aikata suna ta musu aiki. To kuma yana da ya, sai ta ce shi ta bata san baba yana da wannan kuɗi mai yawa ba, amma shikenan ya riga ya ba kyanwa, ba shikenan ba, an gama.
To su da suke da wannan, muku a wurinmu da za a da mutum zai haka nan ba za mu yadda ba, tun da mu a wasiyatin wasiya a wurinmu gairu mudar, banda mai cutarwa. Yawa. Ana iya raddin wannan wasiyan da ya yi, sai in yi wasiya ya bisa maslaha ne ake iya iyakance ta ga sulusun dukiyarsa. Mu muna da ka'ida, ka'idan nan kun ba shawara muka yi muka tattauna muka ga ya kamata a yi haka nan ba, wanda ya halicce mu ne ya saukar ya ce haka za a yi. Shi kuma ala ya alamu man khalaqa wa huwa latiful khabir, shi ya halicci mutane, shi ya san su. Saboda haka duk ɗan adam duk inda ya kai da wayansa, duk abin da ya yi ƙarshe sai ya dawo ya yi itirafi da cewa yadda Allah ya yi ɗin shi ne fi. To mu dama tun farko ba muna gwaje-gwaje ne ba, mu ga cewa Allah ya ce kaza to ya me ra'ayi, ba mu da ra'ayi dangane muna ba mu tuhuman Allah. Mun imani wannan zance ne na Allah, kuma abin da ya faɗa maslahan mu ne, kuma mun yarda. To ina me ya business ɗin wani ya sa mana baki? Sai ya ji da nasa can, tunda su shawara suke sai su shawarta su yadda suka ga ya dace. Amma mu mun yi imani da cewa mahaliccinmu ne ya faɗi haka nan, kuma mun yarda mun aminta. To ina ruwanka? Ka daina sa mana baki, kai sai kai naka. Idan ku a wurin ku ba ma a rubuta shaida ɗin, ko kuma ana yin takardar ta wadatar, ko wani abu kan oho dai ruwanku ne, ra'ayinku ne. In gurin da ko ga ya ƙi maku ta yi ku ce kila namu ya fi kyau, oho dai mu dama mun san ya fi. Ba dai business ɗin wani ne ya sa mana baki abin da muke ba. Allah da ya halicci maza da mata shi ya san cewa idan aka shaida maza biyu, kuma shaida maza biyu a nan da ko namiji ɗaya da mata biyu a nan ya zo. Akwai wanda fuqaha suka ɗauko shigen irin wannan suka sa a wa'in so hukumce hukumce, amma ba a duka ba, ba a ko ina ba ne, ko ina da yadda a ƙa'idan shaidan yake. Akwai inda yake ainihin shaidan mace yana daidai da namiji ne, ba bambanci. Kamar misali a ganin wata, misali adalai biyu sun ga wata, har da mace, har da mace. Nan ba a ce sai namiji ɗaya da budun ba, akwai batun cewa ya kin tuna muka ga wata ɗin nan, ai ba batun wannan ba ne, ga wata an gani, ka gani ko baka gani ba. Saboda haka nan idan adalai biyu suka suna iya zama mata duk cikansu, ko maza duk cikansu, ko namiji da mace. A wani wuri kuma ainihin ko da mata nawa ne ma ba a karɓan shaidansu, sai maza kawai, kamar shaidu huɗu da suke shaidan zina. Allah kaɗai san hikiman da ya sa a wannan, maza kawai guda huɗu ila gairu, banda mata takwas, banda maza biyu da mata huɗu. Shi a nan san ba a gwama ba, kawai maza huɗu sun gani, to in mata ko 40 suka gani ba za a karɓi shaidan ba. Me ya dalili? Allah ya san hikiman da ya sa, illa iyaka. To amma ko magarban gaskiya ba ta yi ba. Yani wa'yansu ama sukan yi sallan su su gama ranar ba ta faɗa ba. Na ji kiran sallah ne. Lallai sauran kamar minti aƙalla 16. To shi kenan wasu kan yi sallah su gama tun rana ba ta faɗa ba. Shi kenan. Wala ya abashu ada'u idza ma du'u. Masu shaida kar su ki su zo su yi shaida in an kira su. Kamar yadda aka ce mai rubutu kar ya ki rubuta, to su ma masu shaida aka ce kar su ma su ki shaida. To shi ma duk dai mun ce wannan in ka koma babin wajen fuqaha za su ce maka a babin istihbabi ne. Ba inda aka ce in an kira ka shaida dole ka yi, amma bisa istihbabi bai kamata ka ce ba za ka yi ba. Wala tas'amu an taktubuhu sagiran aw kabiran ila ajali, kar ku kosa wajen rubuta shi, kaɗan ne ko mai yawa ne ya zo ajalinsa, kar ku ce duk ɗan wannan kawai ba sai an rubuta ba. A'a, in dai tadayantun bidainin ila ajalin musamma, to rubuta shi muhimmin amurin azim, muhimmin abu ne. Duk lokacin da aka ce za a biya lokaci kaza, to kar a ga cewa ai ba miliyoyi ne ba, yan dubbai ne kawai, ko ɗan 500,000 kawai sai an rubuta, da ma ya kai miliyan 10 ne, to kar a ce hakan, a dai rubuta shi ya fi ya kai waye. Domin idan ya zama na wani abu yana iya faruwa, ya zama na ko in ba a rubuta ba a rasa, ya zama wanda ya karɓi haƙƙin ya tafi da haƙƙin lahira.
Ko kuma ya zo ya manta, shi kansa ya san akwai haƙƙi a kansa amma ya manta nawa ne, ko wani abu mai kama da haka nan. Da lafiya lau dai, tun da dai an rubuta, kaga an sami mafita. Ga takarda a rubuce, ga kuma shaidu, kaga shi kenan kai waye. Ko da mutuwa ta ratsa dai, yanzu dai akwai mafita. Dhalikum aqsatu inda Allahi wa aqwamu lishahadati wa adna alla tartabu. Wannan yin haka nan, rubutun nan kenan, yin rubutun nan shine yafi adalci a wajen Allah. Yawa, a rubuta ga da takarda, ga mai rubutu, ga shaidu biyu, to ko kuma ɗaya mace da maza biyu, ɗaya namiji da mata biyu, afuwa. To shi ya fi kusanci da an latar tabo, ya zama ba ku yi shakku ba. Ta yi ku yi kokon ku ce nawa ne ma, a ce ai kaza ne, nawa ne ma ajalin, mun ce farkon wata ne, kuma a ce ba ƙarshen wata ba, tsakiyar wata muka ce ba, kaza ga wata ba, ba wata 6 muka ce ba, bayan shekara ba, na fa manta kaza ne. To in an rubuta ba wani mushkila, gashi a rubuce. To idan ku ainihin ranta man kaza, idan baka lokaci kaza, to gashi wani baka biya ni, nawa ne ma na karɓa? Eh, to ba kaza ba ne, anya kuwa haka ne, ba kaza ne ba. To kaga inda takarda fa da shaidu fa za a shiga wannan. Wani baka biya ni ba, ai lokaci bai ba, yayi mana, ba lokaci kaza muka yi ba, ba Rabi wal awwal ka ce rabi ba, jama'a da muka ce ba, ga takarda, kaga an huta. Yawwa. To ga karina inda muke, illa an takuna tijaratan hadiratan tudirunaha bainakum falaysa alaikum junahun alla taktubuha. Yawa. Sai dai idan ya zama tijara ce halattacciya da kuke dauranin ta tsakaninku, wannan ba laifi gare ku ya zama ba ku rubuta ba. Wani alaman kaza na in cika ɗan jima in baka, sai tsakanin makwabta 'yan kasuwa, alaman kaza nan ba sai a ce to sai ka rubuta kawo shi. Suna yin wannan, sai ka ga sun karɓi 'yansu 'yan dubbai, daga baya sai su miƙa, ba wani damu. Ko kuma mutum idan zai wuce, ha, ai ban fito da kuɗi ba, kawo burodin nan na kaza, to insha Allah na fito gobe sai in baka shi. Ba sai ka ce rubuta ka karɓi burodi ko man shafawa ko abin da ya kama irin wannan. A tijaran da kuke jujjuyawa da kullum, wannan ba laifi, ba ce lalai a rubuta ba. Ko da ke ko shi ma rubutun asali ba a babin wajibci ba ne, a babin mustahabbanci ne, tarbiya ne aka yi muku. Wa ashidu idza tabaya'tum. To wannan kuma ya zo da wani babi daban can, kaga idza tadayantum bidaini, wannan kuma aka ce wa ashidu idza tabaya'tum, kuma ku kafa shaidu in kuka yi ciniki, kuka sai da wani abu, kamar cinikin gida ko gona ko mota ko abin da ya kama da haka nan, wani abu mai kima, to shi ma za a yi masa irin wannan shaida ne. Kar ya zama a sai da gida ko gona ko wani abu kaddara irin wannan zaunan ne, sai kawai a miƙa kuɗi a karɓa a tashi. Idan wata rana wani zo ce ai ba sayar maka aka yi ba, to kaga shi kuma magana za ta taso. Shi aiko na ciniki muka yi na biya shi, ya ce to ina shaida? To shi ma lalle ai shaida. Ga wancan ba dain ba ne ake magana, ta ba idza ta baya ato, duk lokacin da kuka yi ciniki, bai shine siyarwa, wato idan tabayatu kun siya kun siyar, ma'ana ta bangarori biyu, mai da mai siye da mai siyarwa. To duk lokacin da ku kullun ciniki, shi ma wannan na abu mai kima, na abu mai kima wanda ya cancanci a kafa shaida a kai, kamar gida ko gona ko abin da ya kama da haka, ko wani wata kaddara mai kima kamar motar hawa ko ire-iren wa'annan wanda suke lalle ana bukatan ya zama akwai shaida, banda irin cinikin abubuwan da kuke yi na yau da kullum kamar siyan kayan cefane da wasu abubuwa irin wannan wanda suke ba sai an yi masa wani shaida ba, wanda ba wani abu ne wanda za a rigima za ta taso a kai ba. Amma idan kaddara ce musamman zaunanna wanda tana yawa wani ce shi ba ciniki aka yi ba, to shi wala yudara katibun wala shahid, ba a cutar da Mai rubutu, ba a cutar da mai shaida. Wato kenan idan ana cutar da shaida ko marubuci, duk lokacin da aka nemi mutum ya shaida zai ce ba zai ba. Ta yadda kenan ba yanzu zai zama ainihin rubutunsa ya jawo masa wani abu ba, a ce to yanzu sai ka biya kaza tun da kai kaza, ko kuma a ce sai ka biya kaza tun da kai shaida ko kai ka rubuta. A'a, shi mai rubutu ya yi don Allah ne, mai shaida ya yi don Allah ne. Don haka ne ma har wala ba a biyan ladan shaida. Aƙalla shaida mai rubutu kila ya caji kuɗin rubutu, amma mai shaida ba zai caji kuɗin shaida ba. Mai rubutu kila ya ce a kawo kuɗin alƙalami da takarda, amma mai shaida zai yi don Allah ne. Haka ma rubutun zai yi don Allah ne. To kar ya zama bayan an yi sai ya zama shi kuma ya zama cuta gare shi. Don in haka nan ne mutane in aka kira su su yi rubutu ko su yi shaida ba su yadda ba. Wa in tafa'alu fa innahu fusuqun bikum, in kuka aikata haka nan, ma'ana kuka aikata cutar da marubuci ko mai shaida, to wannan ya zama fasikanci a janibinku. Fisq shine fita da'a. Aisalin kalman fasaqa ma'anansa kharaja, duk ɗaya da fasaka da kharaja duk ma'ana ya fita. To sai aka istimalin ɗinsa a fita daga da'a, sai aka ce mashi fisq, ma'ana kharaja an ta'a, sai aka ce fasaka. Da ya istimalin shi yau da kullum sai ya zama fisk, ba amfani da shi. In an ce aina fulan fasaka ilal, baka cewa fasaka ilal suq, ba a cewa haka nan. Da zaran ka ji fisk yanzu ya ta zama kalma mustalaha. Fisk yana da'ima muka amfani da wannan kalma a matsayin fita da'a da ta yi aikin aikata miyagun abubuwa. To fa innahu fusuqun bikum ya zama fita da'a a naku ɓangaren, domin bai dace ba ya zama ainihin mai shaida ko mai rubutu an cutar da shi. Wato nan mai fasara shi ai hadhal fi'lu ya kharuju bikum an tariqil haqqi was salah, wannan aiki zai fidda ku daga tafarkin gaskiya da gyara maslaha. Wattaqullaha wa yu'allimukumullah, ku ji tsoron Allah ta bin ta mai sulfa da umarninsa da guje ma abin da ya hana shi, kuma Allah sai ilmantar da ku ya ce muku in kun kaza, in kaza ku yi kaza, kuna aikatawa ana nuna muku abin da yake maslaha gare ku. Wallahu bi kulli shay'in alim, Allah ya san komi. To dama dai wannan abin da na karanta kusan ina iya cewa kusan na maimaita ne, amma akwai wayansu rawayoyi wanda na ce za mu ɗan karanta, kamar na maimaita mana wannan karatun. Akwai wani abu, wani ruwaya wanda aka ce a cikin ilal shara'i yakan kawo dalilin da ya sa akan yi abu. Ilal shara'i yana wato sanadiyar da aka yi kowace shari'a ko hukunci me yasa aka yi shi, sai a ce illan wannan kaza ne, ma'ana dalilin da yasa aka yi wannan. To wannan ruwayan da daban alajabi, amma dai haka yake a cikin ilal shari'a ya kawo shi, sauran littattafai ma da dawa sun kawo shi da isnadin sama abocin ilal shari'a din na ainihin shikenan. Ya nuna cewa ainihin Allah azza wa jalla ya nuna ba babanmu Adamu sunayen annabawa da shekarunsu, kowane da shekaran da zai yi ya rasu. To sai yana kallon sunayen, wannan shekaransa kaza zai yi, wannan shekaran kaza kaza zai yi, wannan shekarar kaza. Mun karanta cewa a baya cewa ainihin Abu Sufyan ya zo ya tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi, ya ce masa shekara nawa za ka yi a duniya? Ya ce masa 63. Sai ya ce ko wani abu, ya ce ko anta sadiq ne, anta sadiq ne, wato ya ce kai mai gaskiya ne, wato na yarda saboda na san kai mai gaskiya ne, in ji Abu Sufyan. Sai kuma manzo Allah ya ce eh, da bakin ka faɗa amma a ranka baka yarda ba. To wato kaga tun kafin manzo Allah, tun kafin rasuwansa ya riga ya san cewa shekara 63 zai yi.
La gairu. Kuma Amirul Mu'minin ya ta son shahada, ya ta son shahada, sai ya ce masa ya dakata, ba yanzu ne ba, lokacin shahadan zai yi amma ba yanzu ba. To sai ya zama bayan wafatin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi, Amirul Mu'minin ya ƙara 30. Dama manzo Allah ya girme shi da shekara 30, sai ya zama shi ma bayan yana da 63 shi ma ainihin ya yi shahada ɗin. Shi ma kaga zaunannen abu ne, shekaru zaunannu ne kenan. To wannan annaba an yanka musu shekaru, kowa ne an ce ga shekaran da annabi zai yi. To shine sai Adamu ya ga aka ba shi list na annabawa, kowa da sunansa da kuma shekarun da zai yi, ‘ya'yansa ne. To sai ya ga sunan Dawud, annabi Dawud alaihi salam, sai ya ga shekarunsa 40 ne. Sai ya ce, ya Rabbi, me ya ƙarancin shekarun Dawud, me kuma ya yawan shekaru na? Shi Adamu an ba shekaru masu yawan gaske, shi ko sai ya ga Dawud 40 kawai zai, shi ko gashi an ba shi 1000 ko abin da ya kama da hakan. Sai ce, wannan ɗan kaɗan haka, shi kuma ni kuma gashi da yawa na. Sai ce, ya Rabbi, in ana zittu Dawud min umri 30 sanatan athbatta lahu, athbata dhalika lahu. Yace, ya Rabbi, idan na ba Dawud na ƙara masa shekara 30 daga cikin shekaru na, za ka tabbatar masa da wannan? Sai Allah ta'ala ce, na'am ya Adam. To su faƙara inni zittuhu min umri 30 sana, to na ƙara masa shekara 30 daga shekaru na. Sai aka zartar da wannan, Allah ya zartar da, aka tabbatar da hakan, aka cire shekara 30 daga shekarun Adam alaihi salam. To Abu Ja'far alaihi salam mai ruwa ya ce, da bayan da Allah ya tabbatar ma Dawud da wannan shekaru, sai ya ƙara mashi 30, sai ya zama suka tabbata a wajen Allah yanzu shekarun Dawud bayan 40 ɗin da yake da shi, babansa kuma Adam ya ƙara masa 30, ya zama 70 kenan ko? Yawwa. Sai ya ce wannan a fassara yamhullahu ma yasha'u wa yuthbitu indahu ummul kitab. Allah yana share abin da ya so kuma yana tabbatar da abin da ya so, kuma ummul kitab na wani ba na wannan abin da Adam ya biɗa an tabbatar ya zartu. To shi kenan sai aka cire wannan shekaru daga shekarun Adam aka sa ma Dawud. To yayin da shekarun Adam ya cika, sai ga mala'ika mutuwa ya zo ɗaukar rai. Sai Adam ya ce da shi, ya malakal maut, innahu qad baqiya min umri 30 sana. Ya ce, ya mala'ika mutuwa, ai saura shekara 30 a shekaruna. To sai mala'ikan mutuwa ya ce, ya Adam, alam taj'alha li ibnika Dawud annabi wa tarahataha min umrika hina urida alayka asma'ul anbiya'i min zurriyyatika. Wato ya ce, ya Adam, ka ai ba ka sa ba ɗanka Dawud annabi shekara 30 daga shekarunka ba aka cire a naka, yayin da aka kawo maka shekarun annabawa daga zuri'anka, aka gaya maka kowannen sunansu da shekarunsu. A lokacin ka ce ka bashi 30. Sai Adam ya ce, ma azkuru haza, Adam, ni ban tuna ba. Sai mala'ikan mutuwa ya ce, ya Adam, la tajhad, alam tas'alillah azza wa jalla an yuthabbitahu li Dawud wa yamhuha min umrika fa athbataha li Dawud fi zabur wa mahaha min umrika fi dhikr. Ce, haba Dawud, kar, haba Adam, in ji mala'ikan mutuwa, kar kai jayayya akan wannan. Ba ka roki Allah azza wa jalla ya tabbatar da wa'annan shekaru ga Dawud ba, ya kuma share a shekarunka, kuma Allah ya tabbatar da wannan a Zabura, ya share daga cikin shekarunka. Adam ya ce, sai hatta alama zalika, har sai an sanar, sai na san wannan, ni yanzu dai ban tuna ba. To Abu Ja'far alayhi salam mai ruwa ya ce, wa kana Adamu sadiqa, Adamu da gaske ne, lam yadhkur wa lam yajhad, bai tuna ba, ba kun musu yayi ba, Ba ya tuna ne ba, ya gane ba, yanzu ba ya son ya ƙara a cire shi, shi bai tuna an yi haka nan ba. To shi kenan. To ya ce famin zalika lema amara Allah tabaraka ta'ala al ibada an yaktubu bainahum idza tadayanu wa ta'amalu ila ajalin kaza linisyani adama wa juhudihi ma ja'ala ala nafsi. Don haka nan ne ma Allah ta'ala ya umarci bayinsa da idan suka yi yarjejeniya, suka yi bashi ya zuwa ajali mai yankake, to su rubuta domin ya zama saboda ainihin saboda mantuwan babansu Adam da kuma yadda ya musanta abin da ya sa ma kansa. To ka gani, idan tunda dai da Larabci mu da Hausa muna ce mutum, muna ce mashi mutum, saboda haka sai muka ga ya kama da kalmar mutuwa, ko da yake ba ni tsammanin daga mutuwa aka sami mutum, don mutuwa mutum da ma da wancan kuma da wa. To amma mutu duk ya yi daidai mutu. To amma da Larabci sukan ce al'insan kuma ga nisyan, ko da shi ma ba da tushe ɗaya ba ne, amma sun yi kama ne. Ba tushen nisyan daban, nasiya daban da insan. Ins alif da na da nun da sin ne. Nisyan kuma daga na siya, nun da sin ne da ya. Kaga ba asalin su ɗaya, amma sun yi kama. To kaga shi ɗan adam yana da mantuwa, saboda haka aka ce a rubuta, tunda kaga babanmu ma ya manta, ya ce shi bai san da wannan magana ba, sai an kawo masa. To da an ce a rubuta a aji, to kaga da in aka kawo sai ya tuna. An ce wayansu mala'iku sun zo ma Fir'auna a sifan mutane, suka ce wani sarki ya turo su, ya ce ya ba wani mulki a cikin masarautansa, ya yanka masa, amma sai masa tawaye, ya balle, ya ce shi ba zai bi ma mai gidansa sarkin da ya naɗa shi ba. Ya ce shi ke da iko cikakke, kuma ya ce shi ne ma babban sarki, bai san da ikon wancan da ya naɗa shi ba. Ya za a yi? Sai Fir'auna ya ce ai wannan hukum jaza'insa a nutsar da shi a ruwa. Sarki ya naɗa ka sarauta, kana ƙarƙashin masarautansa, sannan ka bijire ka ce kai baka ma san shi ba, a wurga shi a ruwa ne. Sai aka ce to ko zai rubuta? Sai ka kawo takarda, ni Fir'auna hukuncin da na yanke, wanda ya tawaye irin wannan a nutsar da shi a ruwa. Ya kawo stamp ɗin shi, ya buga, ya sa hannu, ya miƙa. To shi kenan, ran da ruwan nan ya haɗe ya fara kiran Habu, sai aka kawo masa takardar, sai ya ga takardar rubuta, sai ce amantu bi annahu ina an gama. Ainihin sai kaga yanzu ya san ashe shi ya yanke ma kansa hukunci. Allah ya bashi iko a masarauta ƙarƙashin ikon Allah, amma gashi ya ce ya yi tamarrudi, har ya ce ana rabbukumul a'la. To ka gani, to kaga rubutu maganin mantuwa kenan insha Allah. To shi kenan, lokaci ya ƙure, ba mu gama karatunmu ba, amma zan karo mana wa'insu ƙarin ruwayoyi banda ruwayan wannan na mantuwan babanmu Adam. Akwai wa'insu ruwayoyin kuma dan a wannan babin insha Allah. Sai tafsiri na gaba insha Allah. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tahirin.
اللهم صل على محمد